Barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahlul Madina, wanda a cikinsa kuma a cikin kowace rana ta Juma'a muke gabatar da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin. To yau muna Juma'a ta 7 ga watan Jimadal Ula na shekarar hijira 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan 11 na shekara ta 2024. Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi. Muna da cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, a babin tahrim huququl walidai, inda za mu tashi yau hadisin Abi Bikra. An Abi Bikra Nufai bin al-Haris radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثا؟ Wata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisi na Abi Bakra wanda ake kira Nufai bin al-Haris. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir?" Kuna son in ba ku labarin kaba'ir mafi girma, manyan zunubai? Kun san wanne ne mafi girma ko a manyan zunubi? Wanne ne babban zunubi? Annabi ya faɗi haka salasan, har so uku. Kuna son in ba ku labarin babba daga cikin manyan zunubai? Kuna son in ba ku labari babba a cikin manyan zunubai? Kuna son in ba ku labarin babba a cikin manyan zunubai? Kulna bala ya Rasulullah. Muka ce ƙwarai ko ya manzo Allah. Aka sabai suka baje suka ce sosai kuwa muna son ya Rasulullahi, a ba mu ji. Qala al ishraku billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku ji, ku saurara. Babban zunubi daga cikin manyan zunubai shine yi wa Allah shirka. Haɗa Allah da wani a wurin bauta ko a wurin bayar da shari'a ko kuma rarraba addini. Duk wannan shirka ne. Haɗa Allah da wani a wurin bauta, ka bauta mishi ka bauta ma Allah, ko ka bauta ma Allah ka bauta mishi, ko ka anshi dokoki irin na Allah ga wani Allah, ko kuma addinin Allah irin wannan addinin musulunci ka rarraba shi. Duk wannan shirka ne. Kowanne, ko ka kira wani Allah ko ka nemi taimakon wani Allah, ko wane ne, duk wannan shirka ne. Duka wannan abu ne nake wala tad'u ma Allah ilahan akhar. Allah ya aika annaba dukansu Allah ta'budu illa Allah ma lakum min ilahin ghayru. Ko a bayyane yake a fili fili, sai Allah, bauta sai Allah. Batun kuma rarraba addini, Allah ya ce wala takunu minal mushrikeen minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Shi ma wanda ya rarraba addinin Allah shi ma mushriki ne da nassin Alqur'ani, mushriki na shi kansa. To shirka ita ce babban zunubi daga cikin zunubai manya, shirka. Mun gane ko? Kuma shirkar misalai muka bai tana da yawa: neman taimako, bautar wani Allah, duk dai abin da yake Allah ya jibinci kawai shine yake yin sa, kace bawa yayi maka. To shirka, bautar wani Allah ta zo. Aikin Allah ba a ba wani. Kamar misali, kana son arziki, ka ce ya fulani arzuqni, ya wane ka bani arziki. A'a, Allah shine huwar razzaqu zu quwwatin matin. Allah shine ar-razzaq. Sai dai ka ce Allahumma arzuqni, ya Allah ka bani arziki, saboda arziki hannun Allah yake kuma na Allah ne. Faftahu inda Allah ar-rizq. Kawai ana neman arziki ne a wurin Allah, ba wani Allah. Ko kuma kana neman haihuwa, ka ce ya fula, ya fulani, ya fulani, sa'idni aw ansurni ala al-injab aw ala al-wilada, hamilni, sahil alayya al-haml. Wani Allah ba. Sai dai ka nemi Allah ka ce Allah arzuqni bil wilada bil ibn, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Ba wani Allah. Wannan ayyuka ne na Allah, ba a sarrafa su ga wani Allah.
Ko musiba ta zo ka nemi taimakon wani Allah. A'a, ka dai ce ka nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala. Ba za ka kira bawa. Ko wane ne bawan fa, ko annabawa ne ko annabi ne a cikin annabawa, ba za a kira sa ba. Da autu rasulallahi is amana algham, kuskure ne, musiba ce wannan, Allah ake kira. Da autu ilaha rasulillah, na kira ubangijin manzon Allah, ba da autu rasulullah, ilaha rasulullah shi mutum yake faɗi. Wannan shine al-ishraku billahi, shine akbarul kaba'ir. Wa uququl walidaini, sannan mai bi masa guje ma bijirewa uwaye, iyaye, ka bokarewa iyaye, baka ganin girman su, baka yi musu da'a. Wannan fa babban zunubi ne ya jama'a. Rashin mutunta iyaye da bokarewa iyaye da bijirewa iyaye, wannan babban zunubi ne. Bayan shirka sai shi. Dama Ubangiji ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Iyaye a kyautata musu, a kyautata musu. Kaga bayan ishraku billah sai huququl walidaini, bokare iyaye, ba su ba da'arka, ba su ba farin cikinka, ba su ganin haskenka ko dariyarka, ba san komai gare ka ba kai sai munanawa. To akwai mummunan ƙarshe ga wanda yake wannan yanayin shine yanayin wanda baya biyar iyaye. Wasu ya ga yana biyar iyayen wani, ya bar iyayensa. Dama aljaza'u min jinsil amal, in baka yi sharar masallaci da makaranta ba, to za ka yi sharar kasuwa da tasha, ko ba haka ba? In dai baka bi iyayenka ba, to za ka bi iyayen wani, alhaji da mai gida, kai musu da'ad da ba ka yi wa iyayenka. To akwai haɗari, mu tsaya mu bi iyayenmu. Huququl walidaini, bokari ya iyaye ba kyau, bijirewa iyaye ba kyau. Wa kana muttaki'an, annabi sallallahu alaihi wasallama ko da ya faɗi haka yana gincire haka, muttaki ya ittika. Fajalasa, annabi sallallahu alaihi wasallama saboda girma abin sai ya tashi a zaune, ya tashi zaune, ya zabura ya tashi. Faqala ala wa qawlu zur. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku saurara, ba ƙoƙarin iyaye kawai ne matsala ba, har magana kiran ƙarya. Qawlu zur, magana kiran ƙarya. To magana kiran ƙarya a wannan zamanin da rayuwar da muke ciki, me yafi yawanta? Ka ƙirƙira ƙarya ka jingina wa wancan, ka jingina masu wane, ka jingina muna, mu jingina muku. Ƙire-ƙiren ƙarya dai a wannan zamanin da muke yi, abinda mu san kansa ba, mu ƙire ƙarya mu faɗi. To shi ma kaba'ira ne, babban zunubi ne. Ma'anar babban zunubi, abinda Allah ya alƙawalin azaba ko fushi ko la'ana a kansa, shine babban zunubi. Saboda haka ƙiren ƙarya yana ciki, ko a wurin shaida ba ku san shaida ba, ka bayar da shaida, ko abinda baka sani ba ka ƙirƙi, tsaya ku ji, tsaya ku ji, kun ji, kun ji, ya ƙirƙira ƙarya ya faɗi. To duk wannan babban zunubi ne ya jama'a. Ya jama'a, hanyoyin ƙirƙirar ƙarya yawa gare shi, har yanzu lokacin siyasa. Mu ƙirƙira ma kanmu ko mu ƙirƙira wa shugabanni ko mu ƙirƙira ma junanmu, haka dai ƙire-ƙiren ƙarya, ko wani ya ƙirƙira ƙarya. To ba kyau, babban zunubi ne ya jama'a. Yana cikin kaba'ir qaulul zur. Dama ne sallallahu alaihi wasallama kariha ilaina alqila wal qal. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karraha, baya son an yi an ce, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an yi an ce ne, an yi kaza, an ce kaza, an ce kaza, an yi kaza, ba kyau. Wa shahadatu zur, da kuma shahadatu zur. Shahadatu zur ita ce shaidar zuran ƙarya, zunzurutun zuran ƙarya. Mutum ya shaidi abin da bai sani ba, ya yi shaidar ƙarya. Ya jama'a, babban zunubi, Allah ya alƙawarin azaba akan wannan. Fama zala yukarriruha, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana karrara wannan, hatta qulna laitahu sakat. An muka ce ina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shiru, amma Annabi ya kama bakinsa ya bari a haka din.
Sako ya isa, kowa ya ji, ya fahimta, ya gane. Ina ma ce Annabi ya yi shiru, saboda maimaitawa yake yi: ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur. Mun gane ko? Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi ingantacce ne, Bukhari, Muslim so suka ruwaito wannan. Wani Abdullahi bin Amr bin al-As, a hadisi na biyu, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma, an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, qala al-kaba'ir al-ishraku billah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-kaba'ir, manyan zunubai, na farko daga ciki yi wa Allah shirka, wa huququl walidain, da bijirewa uwaye, saba ma iyaye ko karewa iyaye, wa qatlun nafs, da kashewar rai da ghairi haka kawai ka kashe mutum saboda hasada ko saboda kwaɗayi ko saboda bai biya kuɗin fansa ba ko saboda wani dalili dai ba na shari'a ba, haka kawai ka kashe rayuwa. Allah subhanahu wata'ala ya hana kuma ya haramta wannan ayyuka ga kowane ne, kowa yayi, Allah ya hana. Mun gane ko? Qatlun nafs. Wal yaminul ghamos, da rantsuwa, rantse-rantse na gamos, na ƙarya, na ganganci. Wallahi tallahi, billahi azim, billahi allazi, kuwa na rantse da Allah, wallahi haka dai rantsuwa na ƙarya, ba rantsuwar shika. Ya jama'a, ita wannan me yafi yawan? Wani kamin ya fara magana sai ya ce wallahi tallahi, sai ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ko na rantse da Allah, tallahi, billahi. Haka ne rantsuwa ta yi yawa a bakunan mutane. Ya rance baya kaza kuma ya je yi kaza, ya rance baya wuri kaza kuma yana wuri kaza, musamman yanzu a lokacin waya. Ya jama'a, mutum zai yi rantsuwa ya ce wallahi ina Kano, ashe yana gida. Sai an haɗu da shi sai ya ɗora shafar baki, yana shafar musu. Ba ka ce min kana Kano? Sai ce yanzu mota ta ajiye. Ƙarya idan ƙarya, saboda kuma ya rance. To me kake nema ya jama'a? Wani difa ne kake yi? Ka gaya mishi gaskiya kawai. In bashi ne kana gari ba ka da wani alkawali ne, abun nan bai ci in mene, ka gaya gaskiya kawai, ka faɗi gaskiya. Ba ruwanka da kana wurin da ba ka faɗi gaskiya kawai, iyaka duk ya ji zafi shi ke da ya fi ƙarya ka hallaka kanka. Rahul Bukhari. Al-yamin al-ghamus allazi yahlifuha kadhiban amida, ita ce rantsuwar da mai yin ta yake yi da gangan da ƙarya, to ita ake kira al-ghamus. Sumiyat ghamusan, an yi mata suna ghamus, yana taghammis taghmis al-halifu fil ismi, tana lulluɓe, tana nutse mai yin ta a cikin zunubi, ita wannan rantsuwa ɗin. Gane ko? Wa anhu, har yanzu da gare shi Amr ibn Abdullah ibn Amr ibn al-As, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala min al-kaba'ir shatama ar-rajul walidayhi. Yana daga cikin kaba'ir mutum ya zagi iyayensa. Qalu ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah, hal yashtimu ar-rajul walidayhi? Yaya za a yi ya manzon Allah, ashe kuwa mutum yana zagin iyayensa? Suke tambayi ya Rasulullah, ya Rasulullah, mutum na zagin iyayensa? Qala na'am, ya Rasulullah ya ce ƙwarai kuwa, ƙwarai mutum zai zagi iyayensa. Yasubbu abar rajul fa yasubbu aba. Alaihi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zagi mahaifin wani, shi kuma ya zagi mahaifinka. Shikenan ka zagi mahaifinka da kanka. Mun gane yadda ake zagin iyaye? Ka zagi mahaifin wani, shi kuma ya zagi mahaifinka, shikenan ka zagi mahaifanka. Ya subba aba wa ya subba umma. Ya zagi ubansa, ya zagi uwarsa, wa ya subba umma, shi ma ya zagi uwarsa. Ka zagi ubansa, ya zagi ubansa. Ka zagi uwarsa, ya zagi uwarka. Kowa ya zagi iyayensa. To me yafi yau masu zagin iyaye yau? Ko da sunan wasa, ɗan kaza, ɗan kaza, halali a yi dariya. Kazan kazanka. To ka zagi iyayenka. Sahabai sun yi mamaki, ya za a yi a ce mutum ya dibi iyayensa ya zage su?
Annabi ce ai ga hanyar mai sauƙi ce. Ka dibi iyayen wani ka zage su, kamar ka dibi fuskar iyayenka ka zage su, ba bambanci. Mun gane ko? Wannan shine zagin iyaye. Muttafaqun alai, kuma wannan an yi ittifaki da wannan hadisi. Da mun ce ko hadisi biyu tun da mun zo a makare, ko hadisi biyu muka yi zai isa mu wadatu da wannan, musamman na zagin iyaye ya jama'a ya yi yawa. Mu bar wannan zage-zage din ya jama'a. Zagin iyawa a zamanin da muke, ka zaga a zaga, abun ya yi muni. Ka zagi iyayen wani ya zagi iyayenka, abun ya yi muni ya jama'a. Saboda haka mu ji tsoron wannan, mu kama kawo kanmu, dukanmu mu kama kawo mu ya jama'a, mu daina wannan zage-zage. Kuma da yake lokaci ya yi, a nan muka zo ƙarshen wannan bayanan karatun saboda mun zo a makare. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna mana, sai mu ɗora daga inda muka ajiye. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.